Jiha muna lale lale, abin duk da ya kai jiha ga Dodo Matawalle, muna roƙon Rabbana ta bara shi kama mai. Tun da na hangi Tukur Fulani, Allah shi riƙa ma, tabaraka Allah shi ƙara ɗaukaka mulkin ku. Yau mutane sai mai kiran ku yin ba ku gane ba, ga kowa a wurin na doshi abba ba, yau ba wani fati jihar gaba APC, wanda ba APC shi kai ba, ba zai gane ba.
Garnaƙaƙi bai san tsoro ba, aiki ga mai kare ka sa gudu babban dodowa. Babban sukari kake Bello, mai rabar ka ba zai yi rashi ba. Babban bango yaki bar madashan Allah kake bawa. In garma gagar gasa babban jirgi gwarzo babba. Kai kadai suke jin tsoro.
Wannan rana ce mai ɗimbin tarihi a gare mu ga baki ɗaya a jihar Zamfara, wanda mai girma Distinguished Hassan Muhammad Nasiha da aka ba shi riƙon ƙwarya wannan jam'iyya tamu, kuma muka zo a wannan wuri muka yi mashi handing over na ofis. To yau ga cikin ikon Allah an yi zaɓe, an zaɓi shugabanni na mazaɓu na local government da na jiha, kuma yau ga shi Distinguished Senator Hassan Nasiha zai maida mana da ofis ɗinmu, kuma ya kammala aiki ne da aka bashi, kuma zai koma kuma inda aiki wanda yake bisa gare shi shine na wakiltar Zamfara ta Tsakiya. A kafin in ci gaba, ina son amfani da wannan dama mu miƙa godiyarmu ga mai gidanmu, jagoranmu, kuma babanmu, a mai girma gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto, jakadan zama lahiya, kuma shugaban jagoran jam'iyya, bisa ga wannan nauyi da ya ɗora mana na amincewa da ya yi da kuma nauyin ɗora mana na zaton insha Allah za mu iya wannan aiki. To muna miƙa godiyarmu gare shi, kuma muna miƙa godiyarmu ga shi Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha bisa ga wannan aiki da aka bashi, kuma Allah ya sa ya ɗauka kuma sauke nauyi lahiya lau. Muna miƙa godiyarmu ga al'umma da suka zo domin su shaidi wannan taro na danƙa mana ofis da Distinguished Senator Hassan Nasiha zai yi a wannan lokaci insha Allah. Da fatar Allah ya sa a yi wannan taro lahiya kuma a wanye lafiya. APC! APC!
Jama'a, iyaka tika tika tik. Yau wata 5 da na wuce, 9 ga watan 7, na zo nan na maku jawabi da cewa an aiko ni daga Abuja domin in karɓi wannan jam'iyya, amma kuma da aka aiko ni daga Abuja, an aiko ni da ayyuka guda biyar. Ina Allah godiya, maɗaukin sarki ya bani ikon gudanar da ayyukan nan guda biyar. Ayyukan nan kamar haka suke. Na ɗaya, an ce in zo in daidaita jam'iyya, duk wanda ke wata jam'iyya in tabbatar da na kwashe ke sha dawo jam'iyyar APC. Ƙungiyoyin da ya zamanto suna hannunsu na rawa kuma suna taraddadi, in jawo su su zauna su shigo jam'iyyar APC domin APC ta zauna da gindin zamanta. Allah yana ma godiya, a lokacin da muka zo muka fara wannan aiki tare da mataimaki na Alhaji Muktar Ahmed Anka, tare da Professor Shinkafi da dukkan sauran makarabai, mun yi iyakai mu mun gayyato dukkan ƙungiyoyi da dukkan sauran jam'iyyu, mun zo mun zauna, mun yi ƙoƙari mun ga cewa mun zama abu ɗaya. Yanzu ina muku albishi da cewa bi izinin Allah ta'ala a jihar Zamfara yanzu babu wata jam'iyya in ba APC ba. APC!
Na biyu, an baka na aiki da cewa dole in zo in daidaita al'umma waɗanda ke da ƙorafi tsakankaninsu. Kamar yadda kuka sani, mai girma Ahmed Sani Yariman Bakura, mai girma Dallatun Shinkafi Alhaji Mahmuda, mai girma Sanin Jaji, mai girma Alhaji Abu Magaji, mai girma Minista Mansur Dan Ali, mai girma Honorable Minista ta mata Hajiya Sadiya Faruk, mai girma Sanusi Garba Rikici a matsayin shi na former speaker, mai girma Dauda Lawal Dare, mai girma Kabiru Marawa, Abdulaziz Yari da dukkan sauran wayanda kuka sani suna cikin jami'ar APC. A matsayina na kantoma kuma na riko na ƙoƙarin in daidaita kowa, dukkan wayanda na karanta a baya na tuntuɓe su, na tunkare su. Kuma alhamdulillahi, a cikin guda 12, tara sun yarda, uku na turaddadi. Jama'a, an yi nasara ko ba a yi nasara ba? Ranar taro kowa ya ga mai girma Ahmed Sani Yariman Bakura, an gana yi gidauniya ta yi aiki, an ga Dallatun Zamfara, an ga Sanin Jaji, Sadiya ta aiko da wakilcinta, abu mai komin har zuwa bai aiko min ba. Idan aikin ya zo zan aiko ma da shi. Mai girma Abdulaziz Yari, na aika mai da cewa ga nan ta gidansa, ya ce min yana wani mitin, in ya gama mitin zai aiko min. Bai gama mitin ɗin nan ba, in ya gama mitin ɗin nan ya aiko min, zai aiko ma shi. Ina so in tabbatar maka da cewa aikin da aka sa na in tuntuɓi kowa, bi izinin Allah ta'ala babu wanda ban tuntuɓa ba, kuma na je gidansa cikin mutunci, cikin lumana, kuma na nuna masa muhimmancin haɗuwa a zama ɗaya. Wala tafarraqu, kada a rarrabu, haka Allah madaukakin sarki ya ce a matsayin mu na musulmi. To kuma na nuna musu cewa ina laihin wanda Allah ya ba jam'iyya, ya ba gwamnati, irin Dr. Bello Matawallen Maradun, shi a gwamna kuma shi adda gwamnati kuma shi adda jam'iyya, ya ce ma ga masaki ka zo a ci tare, ga lotuna a zo a sha hura.
Ina neman yarda ka yarda sannan na san ba ka gajiya.
Kuma ɗaya kun ga duk wanda a cewa ya samu abinci kuma ya ce a zo a ci tare, jama'a, maƙetaci ne ko ba maƙetaci ba ne? Wa'annan al'umma duk ya ba da umarnin a je a tunkare su, jam'iyya ta ba da umarnin a je a tunkare su, mun tunkare su. Jama'a, ga yanzu tahiya ta kama, gayya ta ƙare aiki. Mun yi aiki na farko, mun haɗa 'yan kan jam'iyya, duk waɗanda ba a ciki mun dawo su ciki. Mun kirawo wannan gidauniya da ludunan mu, mun kirawo dukkan garuman mutanen da ke cikin NPC, irin su Dr. Ahmed Sani da Makura, irin su da Latu da dukkan makarabai. An daɗe ba ga inda aka haɗa gwamnoni uku lokaci guda ba. Alhamdulillah, wa'annan gwamnoni ga su an haɗu an zama abu ɗaya. Sakatare tare da ciyaman ɗinka da makaraban ka, ina muku albishir da cewa wa'annan mutane duk da muka faɗa gaba ɗayan su kun gansu ranar ƙaddamar da ku. Al'umma sun yadda, kuma su ma sun yadda, kuma duk magoya bayan su sun dawo ta cikin wagga tafiya. Don haka ina tabbatar muku da cewa idan za ku yi aiki, ku tabbatar da kun ci gaba da ayyuka tare da su. Ba su da wani ware, dukkan al'umma suna cikin EXCO, kuma dukkan kowa da ke ciki an yi zama da su, an yi wannan EXCO, babu wani ƙorafi. Ina muku albishir da cewa wannan gidauniya ce, masaki ce wadda yake za ta yi gaba ɗaya. Wannan masaki da na riƙa, za hannunta wannan masaki ga Alhaji Tukur Ɗan Fulani, ya san da cewa masakin nan wa na wayannan mutane da na faɗa a ƙarƙashin jagorancin Dodo, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da alherin cewa wannan tafiya ta zama mai nasara. Aiki na uku da yadda kuta ta aiko da na yi shine in shirya yin rijista. Duk wani ɗan jam'iyya in tabbatar da na canza jam'iyya, na canza mai rijistar shi zuwa wannan rijista. An yi revalidating nata, an dawo kan wannan sabon rijista. Kuma mun yi wannan, ina muku albishir da cewa a ƙarƙashin jagoranci na mamma mutum 1,020,000 rijista.
Wa'annan takardu na rijista suna nan, kuma zan hannunta maka su. Idan ka anshi wannan aiki, rijista ba a gama ba. Duk wani wanda ya ce zai dawo cikin jam'iyyar APC, a bashi rijistar nan, ya yi rijista, ya cika ka'idodi, ya sa hotonsa, ya riƙi takardar shi ta zama ɗan jam'iyya. Mu babu wani ƙumbiya ƙumbiya, ba wani abin da muka koyo a kansa. Al'amarinmu buɗe yake a faifai, kowa namu ne. Allah ya ba mu gwamnati, burinmu kowa ya zo mu shawara, a kowa ya riƙa masakin nan a shawara, a tayi tare, a tsira tare. Don haka duk wanda ke da buƙatar rijista, wanda ma bai yi baya ba, to kowa buɗe take, a iska ciyaman, za a yi ci gaba da wannan rijista. Mai girma ciyaman, kamar da ka sani, na huɗu, an umarce ni da in shirya zaɓe a ƙarshen jagorancin mai girma gwamna, tare da taimaka masa, ya taimaka ɗimbin duk abin da muke buƙata ya aiwata kuma ya bayar. Kuma alhamdulillah, yana muku albishir da cewa mun yi zaɓe lami lahiya, an aiwatar da zaɓe. Ko wannan ku a nan shaida ne na cewa mun yi zaɓen mazaɓu, shine ward by ward. Muna da ward 147, babu inda ba mu zaɓi shugabanni ba. Mai girma cewa ina ma albishir, ina mai farin cikin hannun ta maka wa'annan ciyama 147 a matsayin ƙarƙashin ka suke. Ciyamomin wadda kansin nasu an shirya su, an zaɓe su, kuma an aiwatar da su, kuma sunayensu na Abuja. Da haka ina tabbatar maka da cewa ciyamomin ward sun kammalu. Jama'a, a taɓa game da wannan aiki.
Mai isar da santaralla, gwamnan ɗan Kamilu Shehu wanda kai da gani.
Na biyu, an umarce ni in zo in shirya zaɓe na ƙananan hukumomi, ciyamomin ward tare da councils nasu. Ina maka albishir da cewa ciyamomin nan 14 an zaɓe su tare da shugabanninsu da dukkan exco nasu, kuma yanzu suna wasu su suna nan a nan zaune. Kuma ina muku albishir, ciyamomin nan ga motoci nan guda 14, an umarce ni da cewa a rarraba muku su a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Jaji domin ya sa albarka a cikin wannan tafiya. Muna ma Alhaji Sani Jaji, muna son wannan dama a matsayina na kantoman riƙo kuma tsohon kantoma, amma har yanzu ai ban riga na ba da makullai ba. Kun san mulki wai bawa gare. Ban sani ba ko zan yi tazarce ne ko kore zan daure in miƙa ban da ban sai dai da na'i. To bari in gani in dai na da gaske yake, sai in na ga da gaske yake, don ka san mulki ba saki ne da sauƙi, dole sai an buga an buga. To ina ma shugaba albishir da cewa zaɓe ya gudana da ƙananan hukumomi, kuma an zaɓi ciyamoma 14, kuma dukkansu suna nan tare da exco nasu, kuma masu biyayya ne gare ka. Kuma hannunta ma zan ta hannunta maka su da zaman to ka riƙa su kamar da ka saba riƙa can baya, ka riƙa su amana, a yi tafiya da su, a ɗauke su abokanan aiki. Allah shi ba da ikon aiwatar da aiki ingantacce. A ƙarshe, an umarce mu da ni da kwamiti nawa da mu gudanar da zaɓe na jiha. Alhamdulillah jama'a, kowa ga naune jiyau ne, shekaran jiya tare da mai girma gwamna da dukkan tsoffin gwamnoni mun haɗu Trade Fair Complex, kuma kowa ya ga da aka yi zaɓen nan. Mun zaɓi exco su 34, mun zaɓi shugaban mata ta jiha a matsayin ita woman leader ta jiha, mun zaɓi shugaban mata ta dattijai, an ba da bayanin shugaban mata matasa, an ba da zonal na matasa youth, kuma an ba da dukkan sauran mukamai. Jama'a, kowa ya ga haka. Mai girma ciyama, an yi aiki, aiki ya ƙare. Yanzu abin da rage gare ka, in hannunta maka wa'annan shugabanni da aka zaɓa a ƙarƙashin jagoranci na, kuma kai kanka ka zo ka yi jawabi, ka tabbatar da cewa wannan aiki da aka yi ka yarda da shi, kuma ka yi godiya, kuma ka yi alƙawarin za ka ci gaba da aiki tare da waɗannan mutane. A madadina da makarabai na, mataimaki na Alhaji Muktar Ahmed Anka da Farfeso a Abdullahi Shinkafi, muna Allah godiya, kuma muna godiya ga dukkan ɗan APC na jihar Zamfara wanda ya ba mu gudunmawar goyon baya muka yi wannan aiki lafiya muka kare lafiya. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan zaɓe da muka yi ya zama shine sanadin zaɓen 2023 mun shallele. Jama'a, Zamfara ta wace? Mata can, Zamfara ta wace? Zamfara ta wace? Allah Ubangiji ya ba dodo sa'a, ya ba dukkan makaramar da sa sa'a.
Nasara! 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 Zamfara! Allah ba mu sa'a.
Zamfara! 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 Shugaban jam'iyya! Shugaban jam'iyya! Shugaban jam'iyya! Da wannan za mu gayyaci shugaban jam'iyya, dattijon matashi, Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani.
APC! A'udhu billahi minash shaitanir
Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu, domin rana ce wadda Allah ya nuna muna wannan wuri ne muka zo mai girma Sanata Hassan Muhammad Nasiha muka miƙa mashi wannan mulki na riƙon ƙwarya wata 4 da suka wuce. Kuma ya ɗauki alƙawali, kuma mun san cewa mai cika alƙawali ne, kuma Matawalle ya san dalilin da ya sa ɗauko Hassan Nasiha ya bashi wannan riƙon ƙwarya, domin ya san jajirtacce ne. Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya san siyasa, siyasa ta san shi, kuma mutum ne mai alƙawali, kuma bayyin kowa sai Matawalle. Ina ka hito Matawalle, ina za ka Matawalle. Don haka Sanata Hassan Muhammad Nasiha ka cika alƙawali, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Allah ya gwada muna kai ma mun mai da buki ga abin da ka yi muna. A sauran makaraban da kuka yi fama wanda aka haɗo ku tare da su aka yi wannan gwagwarmaya, su muna godiya gare su, Allah ya saka musu alheri. Shugaban gwagwarmayar siyasa Afirka, Distinguished Senator Ahmed Sani Yariman Bakura, muna mashi godiya, Allah ya saka mashi alheri. A Alhaji Sanin Jaji muna mashi godiya, Allah ya saka mashi alheri. Sanusi Garba Rikiji muna mashi godiya. Na mance da tsohon gwamna Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, Ubangiji Allah ya saka mashi alheri. A Alhaji Abu Magaji shi ma Allah ya saka mashi alheri. Sadiya ma ta zo ta turo wakilanta a wannan wuri, ita ma minista, Allah ya saka mata alheri. Masu ɗan Ali shi ma muna godiya gwagwarmaya da ƙoƙarin da ya ba da gudunmuwar shi a wannan tafiya, Allah ya saka mashi alheri. Malam Ibrahim Wakkala muna godiya gare ka, Ubangiji Allah ya saka maka alheri. Allah ya gwada mana mu mun mayar da buki. Professor Abdullahi Shinkafi muna godiya gare ka, Allah ya saka maka da alheri. Mai girma tsohon minista Alhaji Bashir Yuguda, ka yi gwagwarmaya tun daga farko har ƙarshe, Allah ya saka maka da alheri. Sauran waɗanda ba mu samu ambata sunansu ba lokaci bai bari ba, amma zan ɗauko cewa matasa 'yan social media ban mance da ku ba. Kun yi ƙoƙari, kun yi gwagwarmaya. Matasa 'yan gwagwarmaya, matasa 'yan gwagwarmaya, ba zan mance da ku ba, ban mance da ku ba. Muna tare da ku 100%, muna tare da ku da izinin Allah ta'ala. Za mu yi tsarin da za a canza rayuwar ku da izinin Allah ta'ala. Matasa, ina tare da ku, kun zama 'ya'yana kamar yadda ɗayana cikin nika ƙaunar su haka na ƙaunar ku. Ina tare da ku 100%. A yau za mu faɗa ma duniya cewa a 'yan adawa jihar Zamfara, maƙiyan jihar Zamfara, domin sun wuce adawa sun nuna su maƙiya ne na jihar Zamfara. A Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura shi ya yi shugabannin siyasa tun daga 99 da sarakuna da 'yan kasuwa da kowa na jihar Zamfara har ila zuwa yanzu. Ba ka haihuwar ɗiya su kai 20 baka samu ɓara gurbi ba. Don haka wayancan mun ɗauke su ɓara gurbi mun yasta su sun zama zakka. Wayanda suka biyo in Allah ya so da sun biyo jirgin nasara, tahiyar gwamna Matawallen Maradun tahiya ce ta Allah. Wannan mulki mutanen jihar Zamfara sun roki Allah ya kawo musu canji na alheri. Allah ya haɗa 'yan gwagwarmaya, ya tankaɗe, ya rairaye, ya ɗauko His Excellency Muhammadu Bello Matawallen Maradun ya ba shi mulkin jihar Zamfara ta hanyar da bai taɓa ba kowa ba. Kuma duk abin da kuma ga Matawalle na yi, to yana yi na bisa ga tsarin Allah. Don haka wannan nasara da aka samu zuwa mu ma mun sani cewa ba iyawanmu ba ce, ba mu yi kowa ba, akwai uwayenmu, akwai yannenmu, amma Allah ya saba mai ba mu wannan saboda Allah ya san za mu iya. In Allah ya so yarda ba mu bacci, ba mu angaje, sai mun darka ke duk 'yan adawa jihar Zamfara maƙiyan jihar Zamfara. Wallahi tallahi billahi tsakanin mu da Allah ko wannan tsaya za ta ci rayuwarmu, za mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun hitar da mutanen jihar Zamfara kunya da izinin Allah ta'ala. Don haka ƙoƙarin da kuka san mun can baya Za mu lunka matasa, ku shirya, wanda bai da sana'a ya bi sana'a. Mata ba mu mance da ku ba, mata ba mu mance da ku ba. Wanga ofis, insha Allah daga nan zuwa wata 5 za mu aure da zauren ta kai kwara 500 bi izinin Allah ta'ala. Ni zan jagoranci wannan. Sannan za mu ba ku jari. Mai girma mutum lamarin ya ce a shaida muku zai taimake ku bi izinin Allah ta'ala. Za mu jagoranci wannan, Allah su yarda. Yan kasuwa na jihar Zamfara, ku shirya kuma, yan Allah ya so da akwai tallafi da Muhammadu Bello Matawalle ya shirya zuwa gare ku, kuma da za mu jagoranci wannan bi izinin Allah ta'ala, mu tabbatar cewa kowa ai mashi daidai wani tafiya. Don haka muna godiya ga wanda suka mana addu'a, malaman zaure, malaman islamiyya, malaman boko da yan uwa masu da abokan arziki. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma daga yau ina shaida muku babu wani ofis na jam'iyyar APC a kowace local government da babban birnin jiha in ba na gwamnati ba. Duk ciyaman ɗin da ya bari aka yi wani ofis na yan adawa a local government ɗin shi, to ya nuna bai iyawa. Tun daga yanzu ku sani, duk kantoman da ya bari da ADC suka bari aka yi ofis na APC a lungun su, to wallahi ba za mu bar su ba. Ku sani, ku shirya, in ba ku shirya ba ku shirya. A nan cikin babban birnin jiha muna shaida muku daga yau babu ofishin wata jam'iyya in ba ga ofis ba. Mu gwamnati ta sani, mu sama ta sani, mu ƙasa ta sani. Don haka bi izinin Allah ta'ala yan adawa su kwashe kayan su sai can saman tsauni su ta shirmin su, amma ba nan cikin babban birnin jiha ba. Duk wanda ya yi, wallahi za mu darkake shi bi izinin Allah ta'ala. Za ka ina tabbata maka mai girma sanata, alƙawarin da muka ɗauka da ni da kai ga Allah, wallahi tallahi na maka alƙawari za mu sauke shi ko da abin da zai wani Allah. Don haka Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimaki jihar Zamfara. Maƙiyan jihar Zamfara Allah ya san su. Mu mun roƙi Allah duk wanda an maƙiyin jihar Zamfara. Kai, bari yi wata magana jama'a, kowa ya saurare ni. Ko da mun ka taho jihar Zamfara an mata ɗai ɗai ɗai, kowa bai san inda za ya ba. Mai girma gwamna ta mallan Maradun Allah ya kawo shi, ya shehi da tsaro, an samu sauƙi tun daga ran da muka zo. Babu sahiya misali ana wata ɗaya, wata biyu za ka ji an kai hari wani wuri. Mun sani kafin mu zo wannan gwamnati, idan an kai hari wani wuri, Matawallen Maradun zai ɗauko mu da Abuja mu taho ya yi jaje, ya ba da gudunmuwa, ya koma, duk da yana ɗan adawa. Wayan ga mutanen tun daga shi ɗan mahola da wanga ɗan yan doto da shi wanga daga takama kuɗi gare shi, duk da su akwai wanda taɓa zuwa jihar Zamfara jaje? Akwai wanda taɓa akwai muku wani abu? Maƙiya ne na jihar Zamfara, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma za mu tunkare su. Wancan mai faɗin cewa ya shi uban surutu, Abdulaziz Yari ya lashe kamar haka ka zama abin kunya. Abdulaziz Yari ya yi rantsuwa da Allah sai ya lashe marafa, ya lashe ka, ya lankabe ka koma ganin ɗaukar takalmi. Don haka mun yi ƙarfinka, Matawalle ya yi ƙarfinka, Matawalle ba zai sake magana a kanka ba. Mu da kai za mu yi. In mutum ya isa, in ya haihu ya shigo garin Gusau ya ce gaba da iskanci, wallahi za mu darkake shi da lafiya. Kuma za mu yi babban naɗi na horo shugaban sarkin yaƙin jam'iyyar APC. Ga yanzu za mu naɗa shi, Sanata Hassan Muhammad Siyasa naɗa shi a nan sun mu zama ka nan wurin. Sannan kana kai da zo nan ka naɗa shi.
Tsohon na riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC a jihar.
A lokacin da muka zo muka fara wannan aiki tare da mataimaki na mun yi iyakai mu mun gayyato dukkan ƙungiyoyi.
Wanda ya gabatar da jawabi a wannan mimbari da muke bisa, Allah saka mai da alheri, Allah mai jagora. Shi ma Jarma, idan an diba irin ayyukan da ya yi yanzu a.
Ba za ba